Mu jimre da wahalar nan, mu jimre da kalubaloli, mu jimre da kuncin rayuwa, bayan wahala sai daɗi. Mu jimre da wahalar nan, mu jimre da kalubaloli, mu jimre da kuncin rayuwa, bayan wahala sai daɗi.
Amma yaya Abba, me zaman mu a nan ne?
Ha? Za ki gani? Ai abin da nake so ki gane, yau idan muka ci abinci a nan wuri ne, za mu ɗauka mu kai mutane gida. Yau ba za a yi dafa abinci yau, kowa huta ne. Girki ma yau ba za a yi ba. Idan muka gama cin nama a nan, gida ma da shi za mu kai.
Amma dai yaya Abba, inda ni ce matarka, ai ni ba zan yarda da irin wannan halin ba.
Kuma ai ɗaki ci abin da nake so, kin gane? Akwai abin da dama nake so in gaya miki. Dangantakar da ke tsakanina da ke, ina son mu sanya mata katanga. Tsakanina da ke dole ki nisance ni, nisance ki.
Yaya?
Dangantakar da ke tsakanina da ke, ke dakata, ki daina ce min yaya. Ke ba ma daga yau ba, daga yanzu ma ki daina ce min yaya. Gara kawai ki nesa da ni, kuma in nesa da ke.
Yaya?
Abin da nake so ki sani.
Wannan irin katanga za mu yanke?
Na gaya miki. Sai mun yanke dangantakar tsakanin mu.
Yaya, me na yi ne? In kuma na yi ma laifi ne, kawai ka gaya min kuma in ba da haƙuri kuma in canza rayuwa. Amma da gaske kake?
Ha?
Wannan irin wasa ne wannan, har za ka tada min rai.
Na gaya miki ko? Ba na son jin wannan kalmar.
Ni kam wannan
Na gane cewa akwai abin da ya kamata in sani a tsakanin tare akan tarayya ta tsakanina da ke. Ni dai na gaya miki. Wannan dangantaka da ke tsakanina da ke, sai mun daina ta daga yau. Dole mu sa katangar ƙarfe tsakanina da ke saboda dole ne ki nisance ni.
Na ga abin zama na a nan ba ta da manufa. Kuma za ka gaya ma abin da na yi ba. Kuma na san wannan abin sharri ne. Ka ki kuma ka gaya min. Ai ni na wuce.
Maryam! Maryam! Maryam!
Ai na ga zama na a nan ba ta da amfani.
Abin da na gaya miki kuma dole haka za ka yi.
Damuwa. Ba damuwa, tun da haka ka so yi min, ba damuwa. Ka ki ka gaya ma abin da na yi ba, ka ki gaya min laifi na, shikenan, ba damuwa.
Ba ni son ganin ki kusa da ni, don haka je.
Ai na san tarbiyya ga 'ya'yan mace dole ne. Ni zan bi
Amma ni kuma ban gane. Wai shi ne ya ɗauke ni jiya kamar abin Shi yaya Abba. Cuce ni. Amma wannan ya mugun cuci. Ya cuce ni. Ya mugun cuci. Ai ƙauna gaji da irin wannan rayuwar kawai.
Ka gane yau fa ka riga mai sauri kuma ka san sabida mu ya kamata mu kasance wurin aiki.
To shikenan. Yaya, jiya ko kafin ma ka buɗe motar nan tambaye ka.
Ina jin ka.
Jiyan nan ni na san da akwai wani abu da yake tsakaninka da kai da Maryam.
Ni da Maryam ba komai, kanka ji komai kawai shi. Maryam kuma?
Maryam, eh, wai ni wai yaya, me yake damun ka?
Shiga mota mu tafi.
Ni kawai ka gaya min, ni na san da akwai wani abu da ya faru jiyan nan. Ƙila jiyan nan ka je ka ce wa Maryam bayan ita ta ce ta nuna maka soyayya ta a gare ka, kai ka ƙi cewa kana son ta, ka ƙi ka nuna kana son ta, sai bayan da wai ta zo ma ta fidda rai shine kai zaka ce kana son ta, shine ta ji haushi ko?
A ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ni ma tsare ka bari ga.
Jimre da kalubaloli, jimre da kuncin rayuwa, bayan wahala sai daɗi.
Ka sani tun ba yadda mutane Maryam ta nuna ma Sannan kuma yanzu ka dubi halin da muke ciki
Jimre da wahalar nan, jimre da kalubaloli, jimre da kuncin rayuwa, bayan wahala sai daɗi.
ta sanadiyar ka dubi abin ka dubi yadda muke, ka dubi aikin da muke. Amma shikenan sai ka zo kana tunanin wata soyayya ta Ai ka san ƙauna ce.
Bayan wahalar nan,
Ba haka ba ce. Ba na
Yaya, wai kai wai me wannan abun?
bayan wahala
Yaya ka jira mana.
bayan wahalar nan,
Wai ya za a yi wai ka ce wani wai Maryam. Me wai Maryam?
jin daɗi.
Maryam maman kuɗa, maman kuɗa.
Bayan wahalar nan,
Za ka ce ba za ka iya auren ta ba.
Kai ba za ka gane ba. Kawai da abin da nake so da ka gane, ka shiga mota mu tafi.
Yaya kai ka jira kafin ka kulle ƙofa, ka jira. Kawai kama daina wannan magana.
Kai ba za ka gane ba, nan gida za ki saka ba. Abin da nake so da kai ka gane, ka shiga mota, idan mun lokaci za mu yi magana ni da kai.
To shikenan.
Shiga mu. Alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa sai da aiki ba.
An dawo?
Mun dawo mama.
Sannun ku sannu.
Na wuni.
Lafiya, lafiya gajiya.
Lafiya lau. Lafiya lau.
Ya wajen aikin?
Lafiya lau mama.
To madalla, madalla.
Sannan ku. Ah, Suleiman, ina jikan nan?
Yaya tana can waje.
Cikin mota? Oh, to je ka ɗauko ta, shigo da ita. Shigo wanda ita daga ciki.
Ai, ɗauko mota, ɗauko jaka.
Mama, bari in shiga daga ciki.
A zo nan, zo nan, wani shiga daga ciki, zo, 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 zo.
To mama.
Kai baka gajiya da shiga cikin ɗakin maman ne kullum?
Mama, ni ɗakin mama?
A'a, haba, haba da wata magana.
To mama.
To kai Abba, an yi makarantar nan an gama an samu aiki sai me? Ba sai abokiyar zama ba kuma.
Kuma mama, ba mama, mama akwai lokaci.
A'a, yi mana yau kai kuma to ba zan ɗan ganin yan jikoki na ina abin nan ba.
Ba da mama, akwai lokaci.
Yan jikoki na ina ɗan tattaɓawa.
Ba koyi mama, Allah da akwai lokaci za mu yi.
Hmm? To ni dai a dai yi ƙoƙari.
Za a yi mama, lokaci ne, kin san duk yaushe na fara aikin ma.
Ƙoƙari gaskiya. Kada dai ni dai ai ta ce min lokaci ana ja min lokaci. A yi ƙoƙari to shi kenan.
Ba da yawa mama. Amma ai ta aiki, a ci gaba da aiki mama.
To shi kenan.
Na gode mama.
Allah ya taimaka a je a ci abinci yana nan.
Ba komai, zan shiga daga ciki. To na gode mama. Bari.
Ina wunin ku?
Lafiya lau, ya gajiya, ya gida, madalla, da godiya, sannu.
Ya gajiya? Lafiya lau baba, lafiya lau. Ya aiki kuma? Sannun ku. Yawwa.
Ɗan zauna mana.
Baba ya su Salim kuma?
Lafiya ƙalau suke.
Yawwa, sannun ku.
Sannu, sannu. Zauna.
Baba, gaskiya ni ne abin da ya kawo ni shine dama in gaya muku tun can da akwai abin da su Maryam da Abba suke ɓoye muku gaskiya.
To, kamar menene?
Baba, gaskiya tun da daɗewa su Maryam da Abba gaskiya sun daɗe suna son juna.
To, lallai to ai wannan yara ma ai a tafin hannuna suke. Ai da ganin kura ta ci akuya. Da ba ainihin ƙarkon ruwa kwari. Abinda babba ya hango yaro ko ya hau rimi ba zan iya gano shi ba.
Gaskiya ne baba.
So tun da na ji wannan albishir kuwa ai ba za mu iya hana su ba, abin da muke nema ne, abin da yake kuma kasa kunne in ji kenan. To saboda haka wannan tun da suna son juna ba za mu iya hana su ba. Sai dai mai addu'a Allah ya kai mu ranar da za mu ga auren su. Eh, Na yi murna 100%.
To amin. To shikenan baba, na ganin zan kama hanya.
To, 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 Allah ya kiyaye hanya.
To shikenan.
Allah ya sa Madalla.
Baba. Gaskiya.
Sauka lafiya.
To shikenan.
Allah ya kiyaye hanya.
Lafiya Maryam. Ya gida, ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya na ga kina ta wani ɓaci haka? Maryam, ba haka na san ki ba.
Ban san me yasa ka kira wani ta nan ba.
Wato kin gane? Dama ina so in gaya miki. Ina son ki.
Wani irin tatsuniya ka ɗauko daga tsakar rana haka?
Ina gaya miki gaskiya ne. Ko kin ɗauka da wasa, kin ga alamun wasa a tattare da ni?
Amma me yasa ka faɗi kalmomin da ka faɗa ranar nan da muka haɗu a wajen restaurant? Inda gaske kake.
Saboda 'yan mata yanzu sun yi wuya sha. Dole ne in gaya miki wannan, saboda na san da cewa ke ce ce. Dole ne amma ga yadda na gane cewa ranki ya ɓaci, kuma na ga batun zuciya da dukkan wani kika nan ya san iya gane cewa lallai ke mace ce ke da gaskiya.
Ya ayyuka, ya gajiya, ya hanya, ya aiki?
Lafiya lau.
Kai, sannun ku fa.
Gaskiya. A dama mun zo za mu wuce ne, muka ce bari mu biyo mu gaishe ku gaskiya.
To madalla, na gode ƙwarai. Na ji daɗi.
Gaskiya.
Na ji daɗi. Abokina wanda ke America ya kira ni kwanan nan. Ya ce ya samu ci gaba a kamfaninsa sosai.
Gaskiya.
Da yana cinikin miliyan 40, amma yanzu yana samun sama da miliyan 50. Wanda ya nuna kun yi gaskiya da adalci da riƙon amana. Kun fitar da ni kuma kunya. Yanzu haka ya yi muku kyautar gidaje da kai da Abba da kai da Suleiman a can unguwar masu hali.
Baba, gida fa?
Kwarai kuwa. Sosai.
Kaga ikon Allah. Gaskiya baba, a ce mashi
A ce wasa adalci da aminci da
Ga wahala ma ta yi yawa.
Da yana samun miliyan 40 ne, amma yanzu yana samun sama da miliyan
Ya kai tsanani.
Gaskiya.
Ubangiji ka taimake mu.
To, ai wannan ba abin da za a riƙa tuna baya ba ne. Sai dai
ya ci kuku ne.
Wanda ya nuna cikin adalci da riƙon amana da gaskiya da kuka yi.
Suturar sawa ta yi kaɗan. Ga wahala ma ta yi yawa. Bala'i yana bin mu. Ga tsanani ya kai tsanani.
Ina ganin za mu kama muna ma da
Ubangiji ka taimake mu. Bayan wahala nan, bayan wahala, bayan wahala nan, bisa akwai sauran jin daɗi. Bayan wahala nan, bayan wahala,
Na kira ka ne in ɗan gaya maka labarin
Wurin kwana ya yi wuya.
Rasuwar mahaifina kuma abin da ya riga ya wuce kuma ne na
Eh to, ka san ai kamar yadda magana Allah ta koya mana, idan saɓani ya shiga ana buƙatar sulhu sulhu. Da haka nemi zaman sulhu sai ya zamanto cewa domin ina so in samu shiga mulkin Allah. Idan kana riƙe da ni ko ina riƙe da kai, ba za mu iya samun gasar shiga cikin mulkin Allah ba. Shi yasa na kira ka in bayyana maka lokacin da aka ya rasu ɗin. To ina cikin hanzari domin ka san mama su Maryam.
Eh.
To na zo gida tana cikin rashin lafiya.
Na zo kuma ta rasu kuma, to abubuwan da suka faru, sai da na ji ana kiran sunan mahaifinku a
Babanmu Malam Ibrahim Mai Nasara.
Malam Ibrahim Abba Mai Nasara. To da na ji ana taɗin shi haka, ana kiran shi haka, na saka da cewa lallai shi ne mahaifin.
Baba, yanzu kana nufin kai kaɗa babanmu?
Eh, to ni ne.
Muna kwana ba mu ci ba, ina ne za mu saka mu don wahalar nan ta ishe mu. Ban gaskiyar mu na ga Allah cewa bayan wahala sai daɗi. Wurin kuna ya yi wuya, abinci ya yi tsada, suturar sawa ta yi kaɗan, muna kwana ba mu ci ba. Ina ne za mu saka mu don wahalar nan ta ishe mu?